Kashi 49 daga cikin ɗari na kayayyakin da Nijar ke odar su daga sassan duniya kan sauka ne a tashar jirgin ruwan Kwatano. Saboda haka shugaba Muhammad Bazoum zai ware lokacin musamman domin ziyartar wannan wuri inda dubban 'yan ƙasarsa ke gudanar da harkokin hada-hada. Alhaji Hashimi na Marake na daga cikin shugabannin 'yan Nijar mazauna Benin.
Gaskiya wannan rangani ya yi muna daɗi ƙwarai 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 da gaske. Kuma zakuwar shugaban ƙasa a nan jamhuriyar Benin abu na mai tasiri gare mu. Saboda zai ji koke-koken mu, zai saurari abin da muke zo da shi.
Miliyan 500 na dalar Amurka ne gwamnatin Biden ta ƙudiri aniyar kashewa domin ayyukan raya karkara a wani shirin haɗin gwiwar ƙasashen Nijar da Benin da ake kira Program Compact. Saboda haka shugabannin ƙasashen biyu za su tantauna akan wannan gagarumin aiki, yayin da a ɗaya ɓangare za su ziyarci tashar jirgin ruwan Seme, wacce Nijar za ta yi amfani da ita don fitar da man fetur zuwa kasuwannin duniya bayan kammala ayyukan shimfiɗa bututun mai da ake kira pipeline Nijar Benin.
Sunana Bubakar Obama, ɗan Nijar mazaunin Benin. Wannan pipeline idan aka samu aka yi shi, Nijar za ta je daga zuwa baril 110,000 har zuwa 180,000. Ga abu ne wanda zai zo ya bunƙasar da ƙasar Nijar. Wannan abu ne wanda ya zo ƙara ƙulla wata alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin. A yau in ba wannan hanya ta Benin ba, ba mu da wata hanya kamar ta Burkina. Kun san da yau ta'addanci ya yawa, akwai ma hanya ma ba ta yawa. Kaya wanda za su sauka ta ga Port Lome da sauransu wanda suke dole sai sun biyo ta nan ƙasar Benin su zo su wuce.
Waɗannan ƙasashe masu maƙwabtaka ta ɓangaren katafaren gandun dajin Parc National du W na fama da hare-haren ta'addanci sanadiyar taɓarɓarewar al'amura a Burkina Faso da Mali. Dalili kenan tawagar ta Nijar da ta Benin za su tantauna wannan matsala. Kwararre akan sha'anin tsaro Abdulrahman Alkasim na ɗaukan ganawar shugabannin biyu da muhimmanci a fannin tsaro.
Ana ganin idan ba ya hankali ba, banda iyaka uku ta tsakanin Burkina da Mali da Niger, akwai sabuwar iyaka uku ta Najeriya, Niger da Benin, wadda ita ma za ta fama da wannan matsaloli na tsaro. Kuma wasu ƙasashe na Turai, musamman horon shi, har sun sa wannan yankunan daga cikin yankuna ja wanda ba su ba da izini ga 'yan ƙasashen su ba su je. To kaga wannan wani abu ne wanda yana da buƙata a haɗa ƙarfi da ƙarfi don a ganin an tinkari matsalar kahin ta girma. Akwai wata babban magana wadda ta shahi bututun mai wanda ya haɗa ƙasashen guda biyu, zai ratsa duka ilahirin ƙasar Nijar da gabas har zuwa yamma, ya bi ta cikin Benin, ya je bakin teku man ya riƙa hita. To kuma zai bi ta wannan wuraren da ake tsammanin a riƙa samun barazana.
Sabuwar shiyar kamfanoni da masana'antun da ake kira Glojib Geze, wacce shugaba Patrice Talon ya gina a da'irar Abomey Calavi da zummar bunƙasa albarkatun noman al'ummar ƙasar Benin, na daga cikin wuraren da shugaba Muhammad Bazoum zai leƙa kafin ya karkare da wata ganawar da zai yi da ɗaukacin 'yan Nijar mazauna Benin.